Cewa al'umma ƙaramar hukumar Bichi sun sake amincewa mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya na ci gaba da kasancewa a matsayin sanata a shekara ta 2027 saboda abin da suka kira kishin al'umma da taimakon mutane, musamman na ƙasa. Tare da cewa duk mai tunanin karawa da shi a gargaɗe shi kai je a kai shi a bai shi.
Kafa sabuwar bana mai taken Bichi ta Maliya ce domin ƙara yadda da kuma ƙara jaddada goyon bayansa a gare sa da kuma fito da aƙidarsu ƙarara bisa ya ci gaba da inda ya tsaya, wanda ya zo ya tsaya takara karo na huɗu kuma za su ƙara zaɓen shi. A Bichi ta karɓa ba hofi. Ai za ka ga 'yan takarkaru biyu fa an tsere su ba an asalin ƙaramar hukumar Bichi fa, 'yan cikin garin ƙaramar hukumar Bichi, ba wai 'yan gefen ƙaramar hukumar Bichi ba. Kuma al'ummar ƙaramar hukumar Bichi sun buga su da ƙasa, suka ɗaga liƙafar Sanata Barau Jibrin domin kuma ya ci gaba da tafiya daga inda ya tsaya. Wallahi 'yan ƙaramar hukumar Bichi, wannan aiki na immigration da yake wahala ya zama ruwan dare, sai ka kai intaha za ka same shi. To amma in aka kammala wannan aikin, al'umma za su amfani wannan aikin. Wannan kaɗai ya samu al'umma ƙaramar hukumar Bichi ke ƙara ganin tunda akwai Kabo, ai Sanata Barau Jibrin ɗan Kabo ne, amma da ya tashi ai ba Kabo ya kai ba, sai kawo ƙaramar hukumar Bichi. Saboda me sa? Saboda yana ƙaunata. To in ba mu ƙaunace shi ba, ai kaga mun
Shi da ake kunci shine jagoran shirin, Niko Kabiru nake.
Ya zama shagon masa da kan ƙarya ne yan uba su bata. Babban deputy Senate President, jagoran dukkanin Kanawa.
Wato sanin kowa ne a dauran siyasar Kano ta Arewa. Ana yawan jin amo da ƙura, amma yau da gobe iskar bazara ta kaɗe duk wani mugun ganye. Sabon fure ya bayyana ya banya ta ko ina sanadin mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya. Wanda yanzu haka ta kai jallin duk wani mai hankali da kunya da sanin ya kamata. Yana shakka ko da wasa ya fito ya furta cewa yana takarar sanata a yankin Kano ta Arewa. Domin ya san idan dan ci gaba ne, mai girma Sanata Barau ya yi abin da ya fi kowa. Kuma zai ci gaba da samar da irin wannan gagarumin ci gaba a kowane irin mataki. Wanda irin wannan gwagwagwa gwagwarmaya da gamsuwa ta sa yanzu haka al'ummar karamar hukumar Bichi sun sake amincewa a gare shi na cewa ba su buƙatar kowa ya fito takarar sanata da Barau, saboda abin da aka gani aka gwada aka tabbatar na ci gaban da ya samar. Ka san kuwa Hausawa na cewa gani ya kori ji, idan ido yake da ci gaba kunne baya buƙatar ƙarin labari, kamar yadda SA Hadiyatullah daga Bichi ya zo da wannan labari.
Ba ga abin da al'ummar karamar hukumar Bichi suka fito suka yi ba da kuɗin kankin kansu, wanda suka ɗau nauyin kafa sabuwar bana mai taken Bichi ta Maliya ce domin ƙara yadda da kuma ƙara jaddada goyon bayansa a gare sa da kuma fito da aƙidar su ƙarara bisa ya ci gaba da inda ya tsaya, wanda ya zo ya tsaya takara karo na huɗu kuma za su ƙara zaɓen shi. A Bichi ta karɓa ba hofi. Ai za ka ga 'yan takarkaru biyu fa an tsere su ba an asalin ƙaramar hukumar Bichi fa, 'yan cikin garin ƙaramar hukumar Bichi, ba wai 'yan gefen ƙaramar hukumar Bichi ba. Kuma al'ummar ƙaramar hukumar Bichi sun buga su da ƙasa, suka ɗaga liƙafar Sanata Barau Jibrin domin kuma ya ci gaba da tafiya daga inda ya tsaya.
Ya kenan idan aka waye gari wani ɗan takarar ya fito?
Wallahi ba ma zai fito ba, kunya za ta sa ma ba zai fito ba, saboda ko da ya fito to zai zama abin tsokana.
Ban gane abin tsokana ba.
Tsokana ga yan uwansa 'yan siyasa, domin ita fa Maliya ba jira sai ɗiba, teku ce. So duk wanda zai fito ma kada ya fito, domin wallahi ba ma fatan yau a ce mun gan shi a garin Dawanau wani asibiti.
Ba mu labarin abubuwan da ya sa Bichi ta riƙe sanata take alfaharin da ci gaba da rakiyarsa.
Da karamar hukumar Bichi ake mata a yanzu ko take buƙata kan wani ya mata, Sanata Barau Jibrin shi ya fara yi mata. To wannan abun shi ya sa ba zai ce wai sun watsa mai ido ko kuma wani ya zo ko kuma a'a wasu sun jefe a cikin duniyar shi. Al'umma karamar hukumar Bichi ba haka muke ba, ba haka suke ba. Duk wanda ka ga yana wannan so bara gurbi ne. Karamar hukumar Bichi, Sanata Barau Jibrin shine ya fara kawo sola, sola da ta amsa sunanta sola. Shine ya fara ba matashi ko kuma a shugabannin jam'iyya ke karamar hukumar Bichi mota, ba 'yan midiya wayoyi, waya da ta amsa waya, ya ba wa esco da sakatarori mashin da ya amsa mashina. Su kaga duk wani abu wanda wai ɗan siyasa zai zo ya yi ko kuma sai dai ya zo ya ɗora ne daga bayan abin da ya ka kalli titi, duk wani titi da ya amsa sunan shi titi a karamar hukumar Bichi, wallahi Sanata Barau Jibrin Maliya shi ya fara yin titi dan karamar hukumar Bichi.
Da ya koma ga maganar maganganun bayan gida na cewa akwai wani ɗan takarar sanatan Kano ta Arewa, amma da aka kaddamar da shi a Abuja ya ce wasan yara ne.
Ka taba ganin an tsere takara a hotel? A to, ai tambaya ta kai nace ka taba ganin an tsere takara a hotel? Duk wata takarar da aka tsere a hotel, wannan takarar ai ma iya cewa taka kara ce, ba wai takara ba ce.
Kamar ya taka kara?
Kenan ba al'umma ne, wasu ne kenan suka ware kansu to wata buƙatar kansu. A ita takara ana tsaye da ita ne tare da al'umma da goyon bayan al'umma, ban al'umma, wanda a fito gaban jama'a, ba wai a koma gefe ba, a je hotel a ci abinci, a yi a ci a tsere takara. Wanda wasu za ga ciki sun ma fito suna magana su fa an yi alkawarin za a ba su wani abu, to ƙarshe ma ba a ba su ba. Za ka ga sun fito midiya suna wannan, sai su wannan ai taka kara ce, ba wai takara ba ce.
Wato takara ne da sanata kamar haɗari ne kenan.
Gaskiya zan iya ce ma wannan ya wuce haɗari. Yau a rayuwa a duniya, menene yafi komai hatsari? To zan iya ce ma kamar mutum ne transformer wanda da wutan ne ba ka je ka ce zaka rungume ta, ka san ko wannan bombing za ka yi, gawar ka ma sai an yi da gaske za a iya ganin cewa to kakkama. Al'umma Kano ta Arewa, ni kiran da zan musu, kun san wanda yake son ku, kun san kuma wanda ya taimake ku a lokacin da kuke neman taimako, kun san wanda ya daga darajar ku, wanda ya fito da martabar ku a duniya, aka san ma cewa Kano ta Arewa akwai sanatan da yake wakiltar su. A baya ai mun ga sanatoci kan zuwan Sanata Barau Jibrin Maliya, zaka ga cewa ko a cikin majalisa ma fa ba ma a san wai cewa da ma sanata a Kano ta Arewa ba. To kuma wanda yanzu za ga cewa shine mutum na biyar a Najeriya, wanda kuma dan asalin Kano ta Arewa ne, Kano ta Arewa ke wakilta. To iya wannan alfahari ne. Sannan kuma mu karamar hukumar Bichi akwai wani abu da ya kawo muna, musamman na makarantar nan ta immigration, wanda wannan abu zai gina rayuwar matasa da dimbin matasa na karamar hukumar Bichi wajen cewa nema musu makoma, wanda wannan makaranta idan aka kammala ta, ina da tabbacin cewar wallahi tallahi 'yan karamar hukumar Bichi wannan aiki na immigration da yake wahala ya zama ruwan dare, sai ka kai intaha za ka same shi. To amma in aka kammala wannan aikin, al'umma za su amfani wannan aikin. Wannan kaɗai ya samu al'umma karamar hukumar Bichi ke ƙara ganin tunda akwai Kabo, ai Sanata Barau Jibrin ɗan Kabo ne, amma da ya tashi ai ba Kabo ya kai ba, sai kawo karamar hukumar Bichi. Saboda me sa? Saboda yana ƙaunata. To in ba mu ƙaunace shi ba, ai kaga mun zama butulki.
Kitima da ake kunci shine jagoran shirin, Niko Kabiru nake.
Ya zama shagon ma